Tubansa shi na shi da fasin shi ne has aka kulle shi ke wannan ta yake. Ita ko wannan ƙofar tuban ana kulle ta ne lokacin gargara ɗin. Shi ko wanda ya shiga gargara bai ma sai inda yake ba. To sai Allah ya sa ya gane za mu tuba, ai ba zai amfani ba. Wannan ai ya nasi alqur'ani ko waja falamma jawazna bi bani isra'ila ko wajawazna bi bani isra'ila baraka atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwan hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. To a nan me ake nema kuma? Ba musulunta ba? Ba shi ake faɗa ba? Ai amana, na ba da gaskiya billazi amana bihi banu isra'ila. Waye banu isra'ila suka ba da gaskiya da shi? Allah. Sai ce to ni ma na ba da gaskiya da shi. Ai kaga a nan ƙofar tuban shi ta kulle, ya tabbata zai halaka. Sai Allah ya ce al'ana, al'ana yanzu ne zaka tuba kada sai ta ɗau da ka yi shagalin ka kai ne Allah, yau Allah ne ke tuba? Ina kada sai ta ɗau kunta min al-kafirina fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Za mu tsirar da kai. Wani bawan Allah ya tambaye ni wata rana, wai wasu sun ce mashi sun je Misira sun ga Fir'auna, kuma har sun ce mashi aya ne, ce aka ka sake ta ba a kan wani. Ai tunin da za a yi Fir'auna sai ya hura kawai da a duniya. Tunda Allah ya ce nuna jika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Yana nan jikin shi na nan, yawwa, yana nan. Ka je Masar yawo ka samu sa'a ba free ba za ana zuwa da mutane wajen. Za ka je har inda yake cikin, sai an wuce cikin gilasai sosai a Misira, an sa shi cikin wani kwalba. Za ka gan shi, gemun shi har nan haka. Yana nan a Masar. To saboda haka a nan duk wannan ita ce ƙofa na kowane mutum na tuba. In ka zo daidai lokacin mutuwa an kulle ta. To sai na ƙarshe na tashin kiyama, an gane ko? Wanda ta fi suri ɗin nan, an gane ko? Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. To wannan shi ne na general na duniya gaba ɗaya. To wannan in mutum ya kai wannan wurin shi ma ba tuba. Duk wanda ya mutu a bayan ƙasa kafiri ba tuba. In aka kai ga har an ɗauke Ƙur'ani, to da ana tuba magana. Kada Allah ya gwada mana lokaci. An fahimci wannan? To saboda haka duk wanda ya mutu bayan sun kafirce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk sun kafirce musu. To irin wa'annan lan tuqbala tawbatu, ba za a karɓi tuban su ba ko da sun tuba idza gargaru wa matu kuffara, in sun mutu suka mutu kuma wato suka mutu kafirai. Bar ma bayan wannan wa ulaika su ne hum dalluna, batattu. Kaga akwai mutane a yaƙin Badar, bayan an kashe su fa an je an haƙa rijiya, manzo Allah ya sa an rufe su, kuma manzo Allah ya je ya ƙara tsayawa kabarin da tsine musu. Wa utbu ashabul qalibi la'anata. To malam, kana gawa annabi bai bakka ba? Eh, kaga wannan ai shi ke da sai da Allah ba ma yadda Allah zai kyau, ai magana ya kare ko. Bayan ga su matattu ne a kafirci aka kashe, ƙaunar wahidan wuta za su tafi. Gashi ma ana a rijiya aka zuba su, sannan an yi rami ne aka zuba su, sannan manzo Allah ya tsaya a kansu kuma ya tsine musu. Ai kaga magana ya lalace ke. To saboda haka sai Allah ya ce bayan wutar ba an ce wato falan yuqbala min ahadin min al-ardi zahaban ko da ɗayan su zai ba da cikin duniya da zinare wai a lahira, to aka ce ko ai su ba ruwansu. Eh, kai da ka je da shi lahira, to in dai baka je da mai kyau daga nan ba magana ya kare. Ko ya je da menene na dukiya, amma ya je da su ɗin kenan, ba ana ake da su ba. Wa ulaika hum dalluna, su ne batattu. Innal lazina, sannan waɗanda ma kafaru, an gane ko, sai ce mene? Shi ne ma yau idan lazina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa matu, suka mutu, wa hum kuffaru, akan kafirci din, falan yuqbala, ba za a karɓa min ahadin daga wani a cikin su ba, min ardi, ko da ya zo da cikin ƙasar duniya zahaba da dinari, an gane ko, wato ainihin idara ma ya mulaƙuha, ya zo da abin da zai cika duniya.